So.
Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika, ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika, ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albashirinku, ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika, kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035879948.
Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Da ni kika mara?
An mare ka.
Kai rama.
Ina kama ɓata lokaci. Motata ta yi faci, kai kuma kaka akan keke. Ga min da me zaka taimake ni?
Zuciya tana bugawa sau 170.
Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwar Kurmi cikin ƙwaryar birnin jihar Kano a layin Larabar Kanawa kusa da ofishin kasuwar, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya 081 083 764 18 ko kuma 08027000340, ko kuma a adireshinsu na yanar gizo-gizo wato hmsanka@gmail.com.
Gaskiya Kabir, lakcar yau ta yi zafi.
Kai ma kai da ka san yau Malama Humaira ce kwata-kwata ba Allah a ran malama.
Makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so.
Kabir, yau me idanuna suke nuna min, shin ko na koma mafarki ne?
Me idanun naka suke faɗa ma? Me ka gani?
Nana, yarinyar da ta shafe min zuciyata, kullum cikin tunaninta nake.
Ok, wannan yarinyar Nana? To ka je ka faɗa mata kana son ta, ko dai tsoronta kake?
Gaskiya ta nemi kuma.
To ai baka san wani abu ba, duk namiji jarumi ne a gurin ƴa mace.
Allah ko?
Duk yayin da ka ga budurwa kana son ta, tunkarar ta za ka kai sai ka je ka faɗa mata. Kamar zaki a daji a yayin da yake jin yunwa.
Zan duba na gani.
Hakan dai shine ya kamata.
Abokina, ya lecture yau kuwa?
Salamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Sannu.
Oh, Salinat. Ta gani. Ya lecture yau kuwa, na san kin ji daɗinta sosai.
Kwarai kuwa, lecture ta yi daɗi. Ina son irin wannan karatu. Dan ni mathematics ne kawai yake bani wahala.
Ya ƙawarki kuwa, gimbiyar abokina?
Amma kalma ai ta yi mata girma.
Ni tambayar da zan miki, me yasa kwana biyu bana ganin ta cikin wannan makaranta?
Dalilin shine ƙawata Salma ba ta da ƙoƙari a cikin makarantar nan. Domin ta umarci abokinku da ya satan mata jarabawar da za a yi nan gaba.
Shakka babu, ruwa baya tsami. Shi yasa bana ganin sa kenan kwana biyu a cikin makaranta.
Kamata ya mu tafi cafeteria mu je mu ci abinci, mu sallah.
Salinat, sai an jima.
Yanzu shi Habib ɗin shine ya gaya maka cewa Salina ta gaya masa haka?
Kwarai kuwa, shi yasa na ce bara in zo in same ki don na tabbatar da gaskiyar magana a matsayin ki na ƙawarta.
Ka je ka samu Salina ɗin ka tambaye ta maganan haka ne ko ba haka ba ne. Idan ta gaya maka, idan baka yarda ba sai ka je ka yi bincike da kanka.
To shikenan, zan je in same ta, zan ma tabbatar da ko me gaskiyar maganar.
Ranka ya daɗe, wai ya ake ciki game da kes ɗin nan da ake ciki? Tun da ne magana gaba ɗaya an yi shiru an ƙi cewa komai, waye na aka cimma matsaya ne, ya ake ciki?
Malama Humaira, wai me kike ci da muka nutsu ba?
Babu.
Ah, Malam Sarki.
Ranka ya daɗe.
Ah, me na saka?
Ranka ya daɗe, ai tuni aiki ya kammala. Domin ku ɗalibai sun daɗe a filin makaranta, kai suke jira. Ai daga lokacin da ka ce min a tara maka ɗalibai, ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na je na samu ɗalibai gabaki ɗaya, ban bar filin makaranta ba sai da na ga sun tsaya. Kuma tun da Allah ya sa ga Malama Humaira ta yi sara a kan gaba, in Allah ya sa ka kammala aikinka, me muke jira? Sai mu ranka a filin makaranta ko?
Malama Humaira, kin ji waƙa a bakin mai ita ko? Ah, duk da kasancewar na saka haɗa ɗalibai, Malam Sarki. To ka sake zuwa ka haɗo min kan sauran malamai. Sai mu ranka ya mu shiga assembly gaba ɗaya. Hakan yayi? Well done.
Makarantar so, makarantar so,
Sarki, za mu fara abin kamar yadda ya kamata ko? Malama Humaira.
Once, student, mun gaya muku cewa akwai hanyar da za mu bi ta gano ainihin wanda ya wannan rubutun. I love you, Malama Humaira. To yanzu mun gano hanyar. Hanyar kuwa ita ce, za mu bi ku ɗaya bayan ɗaya, sai da kowannen ku ɗaya zai zo ya rubutu a nan.
A nan ne za mu gane handwriting ɗin cewa wane ne wannan rubutun.
Makarantar so,
Saboda haka,
makarantar so, makarantar so,
Kamal, you are on the line. Kai ne na farkon wanda ake zargin a kan cewa kai kai wannan rubutu. Saboda haka za mu fara ta kanka. Zo maza ka zo ka mana rubutu akan wannan note ɗin.
makarantar so.
Malama Humaira, za ki iya ganin ai cewa rubutun bai daidai da nasa ba. Ke kanki kin gamsu cewa ba shi ba ne ko? Malam Abubakar, ya ka duba. Haka ne. Ina kaga alama ba shi ba ne ko? Malama Humaira, kin gamsu cewa ba shi. Once! Wonderful, wonderful. Kamal, Allah ya taimake ka, ka tsallake rijiya da baya. Kai ne wanda ake zargi, kuma rubutunka ya nuna cewa ba kai ba ne. Saboda haka ka escape. Za ku ci gaba da rubutu har sai mun gano kowa ne. Zo mana.
Makarantar so, makarantar so, makarantar so,
A na huɗu ne ya kai magana ko?
makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so.
A na huɗu ne wasu magana ko?
A cikin tana yin so.
Ku dakata, gaskiya ni ina zargin matan ne, a bincike su suma. Gaskiya.
Suna da gaskiya.
Makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so.
Subhanallah. What happened? Me ke faruwa? Ku kama ta. Ku kama ta mana.
Ku zo, ku zo, ku zo. Shine.
Sadiq, Saraki, Malama Zainab, Saraki, abinda nake ganin ya kamata, tunda wannan yarinya an samu ɗaya daga cikin student ɗin ta faɗi, to Malama Zainab, na postponing wannan taron zuwa wani lokaci.
Haba malam, saboda kawai yarinya ɗaya ta faɗi sai a fasa yin abin da ake yi, kuma yarinya ɗaya nan ma fa ta riga ta rubuta. Kawai a ci gaba sauran su yi.
Haba Malama Humaira, ai yaran sai su ga kaman ba a yi musu adalci ba. Ki haƙuri mana Malama Humaira.
Malama Humaira, ki yi haƙuri, a ɗauki abun nan zuwa nan gaba, a je a kula da wannan lafiyar yarinya, saboda samun lafiyar su shine kwanciyar hankalinmu. Yanzu yarinya tana ƙasa, idan muka ci gaba da irin wannan abun, mu ma ba natse muke ba, amana aka ba mu yaran nan.
Abin da nake so da Malama Humaira, tunda kin ga wannan rubutu ne ajiye shi zamu, ba yadda takardar na zamu ba, ko Malam Sadiq, idan Allah ya ba wannan yarinya sauƙi, sai a zo a ƙara tara su. Ai kowanne muna da list ɗin wanda ya zo ya rubutu a wajen nan. Ko ba haka ba Malama Zainab? To idan Allah ya sa ta samu sauƙi, tunda mu yanzu kamar yadda Malam Sadiq ya magana, iyayen yaran muke ji ba wai mu ba. Wannan abu ne wanda ya shafi imu imu malamai. A yi haƙuri Malama Humaira, Allah ya.
Malama Humaira, kuma saboda ai a je a kula da lafiyar yarinyar nan shine dalili, ba don wani abu ba, ko ba haka ba? Aha.
Ba Allah ya kai mu.
Ummi, Bilal ya yaba da aikinki. Yanzu haka wani ci gaba muka samu ta ɓangaren ki game da wannan ƙawayen naki, Zahara da Ni'ima da Nana?
Ƙwarai kuwa, mun fara magana da shi. A yanzu haka mun fara bincike ta ƙarƙashin ƙasa don gano yadda za mu kawar da su.
Aikinki yana kyau don barin wa'annan yaran barazana ce a gare mu. Ban gabatar maki da abokina ba a wannan tafiyar tamu kuma jigo. Ummi, wannan sabo ne a gare ki, amma kuma tsoho ne dangane da wannan aikin namu.
Barkanki, Ummi. Ni mutum ne mai matuƙar hatsari. Na aikata laifi masu ɗimbin yawa a cikin makarantar nan. Don haka ne ya sa a baya aka kore ni, amma yanzu ga shi na dawo. Ki kwantar da hankalinki, duk abin da ya kamata ki yi, kar ki damu in dai muna cikin makarantar nan.
A gare ni, ba wani abu bane mai matsala. Matsala ta shine kuɗi. Idan da kuɗi, ba ku da shakka zan muku duk abin da kuke so.
Idan har dai wannan ne matsalanki, to ba ki da matsala, ki mana duk abin da muka buƙata a gare ki. Kuma na san Bilal zai miki duk abin da kike buƙata.
So in haka ne, ba ku da matsala da ni.
Wani abin da nake gaya ma shi ne, kada dai komai zama ya zama ready. To amma da abubuwan da za su fuskanta shi ne idan ake so gane. Wata,
Sai ga.
Ya aka yi ne kwana biyu gaba ɗaya ka yi shiru? Ban ji wani motsi ta ɓangaren ku ba. Abubuwa suna ta taɓarɓarewa. Kun yi shiru kamar an jiƙa tsumma a randa. Me yake faruwa ne?
Bilal, ina mai tabbatar ma za ka yaba da aikin da aka yi yanzu. Yanzu haka ni da Ummi mun gama shiri. Nan ba daɗewa ba komai zai kammala.
Good better. Ba matsala. Idan har abubuwan da ka gaya mun suka tabbata, to ina tabbatar ma da cewa zan maka gagarumar kyauta. Wacce kuma na tabbata za ka ji daɗinta.
Na godiya oga.
Ƙwarai na ji daɗin wannan magana. Kuma ta zo akan gaba. Baka da masaniyar ɗan Somaliya da cikin wannan makarantar? Bayan artabun da suka sha da 'yan kwamitin wannan makaranta?
Wani ɗan Somaliya kake magana? Ka san da yake muna da mutane iri-iri a cikin wannan makarantar. Especially ma irin wanda suke aikata mana irin wannan ayyukan da yawa da muke sa su.
Dan small naka yaro mai yaji.
Kada dai ka ce mun ɗan small, ɗan small yaro mai aiki. Good. Amma na ji daɗin wannan labarin. Saboda haka bota, a gaya wa ɗan small ina neman sa. Domin na tabbata ɗan small zai mun amfani. Na san shi farin sani.
Tabbas muna da buƙatar shi a wannan tafiyar tamu saboda akwai ƙananun ƙwarin da hannunmu ba zai iya zuwa gare su ba. Yanzu haka zan neme shi kuma zan faɗa mishi kana neman shi.
Amma fa ku sani, sai kun yi a hankula don yana da zafi tamkar manyan wataccen zaki. Sannan yana da himma tamkar shaho ya gano 'yan tsaki. Don haka dole sai mun yi a hankula, mu san aikin da za mu ba shi a nan.
Tabbas muna da buƙatar shi a wannan tafiyar tamu saboda akwai ƙananun ƙwarin da hannunmu ba zai iya zuwa gare su ba. Yanzu haka zan neme shi kuma zan faɗa mishi kana neman shi.
Ba matsala.
Za a faɗa mishi uba.
Amma fa sai mun yi a hankali, san irin aikin da za mu ba shi a nan.
Ba matsala.
Ina ga shi kenan sai ka je. Bari mu samu.
Sadiya, daga dukkan alamu ba a cikin hayyacin kike ba. Na san tugun da aka haɗa wa malama, ke ce kika shirya shi. Amma ina baki shawara, ki sani cewa akwai ranar ƙin dillanci.
Ke dakata malama. Kin fara wuce gona da iri.
Ba zan iya ba, saboda har yanzu ki aminiya ta ce.
Na tsane ki. Kin fara wuce gona da iri. Ki ne mun shishige al'amurana, ni kuma na tsani haka.
Kin san duk wani makircin ki, na san shi.
Kin ishe ni, kuma kin kusa ki shiga hukunci na. Yanzu aka fara gyara.
Makarantar so, makarantar so, makarantar so, makarantar so.
Bullalo, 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 masoyin ginin ala.
Masoyina Ada, ina zuwa.
Wallahi Ada nake nema. Ada, tabbas.
To ai ni din ma Adan take nema.
Hayya.
Kurtu, yassa, kofur, yassa. Wannan garin ba bacci muka zo ba.
Kamo shi nan, kamo shi nan.
Kai, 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 kai gajiya.
Kurman So.
Ke sani Ada, na min talolo, an buga an ban mu ikon Allah.
Kai, dan ubanka, ka rabu da ita aka ce.
Ina Ada, ina Ada nace. Ina Ada, Ada, Ada.
Yana nan, yana nan.
Kurman So.
Bala yana neman ka.
Kai yake nema.
Ni? To ni yana ina.
A to ya sani. Kai nan ni nan.
To ka je ka gani.
A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurman So.
A kwashen wayannan duwatsun a cikin muramin na yanzu. Yalla bai, ai gwara karan.
Ni na taɓa ganin masifa irin wannan.
Let's go.
Sai da kai in babu kai.
Ba wanne yake so na Allah da bin talauci.
Kurman So. Idan ka ji ana sato kasa katsi ta afku ba cinya ba kafar baya.
Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu raba.
Mutuwa, mutuwa. A mutuwa ba yanzu ba, yau wata rana.
Na ce mutuwa za ta raba, shi yasa nake son ka.
Lalo.
Kurman So.
Ai fitalolo ba ƙaramin son ka nake. To da abin da ke ji da shi, ki je ki turo mai nama min ki.
Tabɗijan, wallahi sai ku ka ga mai rama min.
Kurman So.
Mashirin shirin Isa Ayaki.
Da ke ta san rai na ragargaza ta in karya ta.
Ba haka ya kamata ba.
Ko kai ma kana daga cikin waɗanda ba sa ƙaunata ne?
Ɗaukar nauyi Malam Wikid Zaitawa.
Sai da aka nuna Allah ne, sannan yaran nan suka damfara ne da ƙasa.
Mataimakin mashirin shiri Gambo Gwammaja.
Dai na ba ta san yankan ki ban sani ba.
Ba da umarni Aminu Arahus 747. Sai dinga zuwa muku ne a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kurman So.